Littafin Sirrin Breast kashi na biyu. Tana ƙara buɗe ƙafafuwan nata tana faɗar, "Wash ash Daddy, wayyo ƙasa na, wayyo my pussy Daddy, zan mutu daɗi." Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Bari mu ci gaba domin mu ji yadda daddyn nata zai dinga mata abubuwa. Ash yes Daddy, ah so sweet my lovely Daddy, I love this moment Daddy, ash wash wayyo daɗi Daddy I will risk. Ah ta faɗa tana wanka mai fuska duk ruwan jikinta, yayin da shi kuwa ya riƙe abar da yake tsotsa sosai yana shanye wuraren kafin ya canja waje. Sai da ta gama kawowa duka kana ya miƙe tsaye tare da ɗaukar ta suka koma bedroom ɗin ba tare da an yi wankan ba. Suna shiga ya sauke ta, ai kuwa bata tsaya komai ba ta riƙo bust ɗin shi tare da yin ƙasa da shi tana kallon fuskar daddyn. Ai kuwa sai ga ƙatuwar pen ɗin shi ya yi tsalle ya fito yana harbin iska. Masha Allah, kakkarwa da ita gashi kuma tana ta sheƙi kamar ba ta babban mutum ba wanda ya kwana biyu ba, domin dai dad ɗin Tima zai kai shekara 52 a duniya. Cikin ƙwarewa Tima ta riƙo hajiyar tata tana shafawa, tana shafa ta tana lailaya masa kan kaciyar. Shi kuwa santsi yake yi kamar ba shi ba, banƙaro mata ƙugun shi yake yi. Ta jima tana shafar ta kafin kuma ta saka a baki tana tsotsa tana matsa ball ɗin duka biyu. Ai kuwa dad ya buɗe baki yana sambatun daɗi yana nishi. Ash wash yes baby Daddy, oh yes, ah daɗi, so sweet my angel, ah oh yes, ah tsotsa tsotsa da kyau 'yar autar daddyn ta, ah wayyo baby so sweet mom, ash wash ya faɗa da ƙarfi yana riƙe kanta a jikin shi kamin kuma ya janye kan nata da sauri yana fidda madaran shi. Ita kuwa ta riƙe abar da hannunta tana kalla sai da duk madaran ta gama fita kana ya ɗago suka haɗa ido shi da ita. Ai kuwa kowannensu ya sakar ma ɗan uwansa murmushi kana ya ƙara ɗaukar ta suka koma bedroom ɗin. Wanka ya yi mata sosai da sabulu kana ya ce ta yi na tsarki, shi ma ya yi nasa. Sai da suka gama tsaf kana ya ƙara ɗauko ta suka dawo ɗakin. Da kanshi ya shiga shirya ta bayan ya gama shafa mata mayuka masu sanyin ƙamshi kana ya feshe ta da turaruka tukunna ya ɗauko wasu ƙananun kaya na shan iska ya bata. Doguwar riga ce wadda da kaɗan ta wuce gwiwanta amma tana da kauri domin ba a ganin tsiraicinta, kuma rigar ta yi mata kyau matuƙa domin ta karɓi jikinta. Shi ma shiryawa ya yi cikin jallabiyar shi milk colour kana ya riƙo hannunta suka fito. A dining area suka samu mom ɗinta. Cikin sauri ta ƙarisa gare ta tana yin hugging ɗinta ta ce, "My first love, sannu da aiki, bara na taya ki," ta faɗa tare da janyo kujera mom ɗin ta zauna tana murmushi kana ta janyo wa daddyn ta ma shi ma ya zauna. "My hero Daddy, zo ka zauna." Shi ma murmushi kawai ya yi. Ta zuba musu abincin da kanta inda ta zuba wa mom nata, shi ko dad ta zuba musu tare shi da ita. A haka suke cin abinci kowace rana. Wannan abun ya zama ɗabi'ar ta ita da daddyn ta, in dai yana gari haka suke sosai. Ba yadda za a yi su ci abinci daban-daban, ba sa iya hakan ɗin sai in ya zama dole. Ƙofar falo aka buɗe aka shigo tare da mai da ƙofar aka rufe. Dawowa suka yi dukkansu suna kallon ƙofar. A take mom ta faɗaɗa murmushinta tana faɗar, "Har ka dawo Zainul Abidin?" Murmushi kyakkyawan saurayin ya yi kana ya ƙaraso dining area ɗin yana faɗar, "Na dawo mom." Kana ya ɗago yana kallon dad ya ce, "Barka da yamma Daddy." Cikin sakin fuska dad ya ce, "Yauwa barka Zainul Abidin ɗin mom."
Ya aikin? Shi ma murmushi ya ƙara yi yana faɗar, "Alhamdulillah Dad. Ina Zirƙibilu?" Yana lafiya, kwana biyu ban gan shi ba, cewar Mom. Daram dam haka gaban Tima ya faɗi sabida ambatar Zirƙibilu da Mom ta yi. Shi ko yana zuba abun shi ya ce, "Wannan ɗan jin kan yaron naki ai sai a hankali, yana nan ƙalau. Ya wuce gida." A'a fa, ni yarona ba ɗan jin kai ba ne, kawai dai ba ku fahimce shi ba ne, amma yarona yaron kirki ne. Dariya kawai Zainul Abidin ya ci gaba da cin abincin shi. Sai a lokacin ta ɗago tana faɗar, "Sannu da zuwa ya Zain." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Yauwa, sannu Tima, sannu Timan Daddy, ya school?" Alhamdulillah, ta ce a hankali. Kana kowa ya ci gaba da cin abincinsa. Wannan fa ahali ɗaya ne to, amma wane ne Dad tare da ahalin shi? Asalin sunan shi shine Alhaji Sharif O'Neil, shahararren mai kuɗi ne a cikin garin Jos. Alhaji Sharif O'Neil shine kaɗai a gun iyayen shi, kuma dukkansu basa duniya. Ya yi aure tun yana ɗan shekara 24 a duniya, inda ya auri Hauwa'u, wato Mom kenan. Suna zaune lafiya ita da mijinta Alhaji Sharif kamun Allah ya ba su haihuwa, inda suka haifi ɗansu na fari wato Zainul Abidin, sai shine Zain, shekarunsa 15 a duniya. Sa'annan aka yi masa ƙanwa wato Tima yanzu kenan. Zain yana da shekara 31 a duniya, inda Tima ke da 16. Tun haihuwar Tima Daddy ya ɗauki son duniya ya ɗaura mata, wanda baya iya ɓoye sonta a gaban kowa. Haka ya sa Tima ta taso maras kunya yarinya, bata da mutunci ko kaɗan, ko waye kai za ta iya gaya ma magana ko ta zage ka. Daddy baya bari a mata komai. Wannan abun ne ke ciwa Zain da Mom tuwo a ƙwarya, sai dai ba yadda suka iya. Wannan kenan. Alhaji Sharif O'Neil yana da wani amini Balarabe a Saudiya yake da zama. Sanadiyar aikin hajji suka haɗu da wannan Balaraben mai suna Muhsin. Daga nan suka ƙulla zumunci inda ta kai ta kawo har business tare suke yi, domin Muhsin shahararren mai kuɗi ne na bugawa a jarida. Domin kuwa ko rabin dukiyar Muhsin Alhaji Sharif bai yi ba, amma a haka suke business ɗinsu. Muhsin yana da yaro ɗaya namiji kyakkyawan gaske, domin inda ka gan shi ba za ka ɗauka mutumin shi ba ne, yana mutum ba ne, yana ƙaramin shi a cikin Larabawa ya fita daban, domin mugun kyawun shi ya yi yawa. Balle a ƙabilar African man wato Najeriya. Wannan yaro na Muhsin sunansa Zirkibilu, kuma kanshi ɗaya da Zainul Abidin. Haka ya sa Daddy neman alfarma a gun Muhsin akan zai dawo da Zainul Abidin nan karatu, sai ya zauna a wurin shi, su riƙa zuwa school shi da Zirkibilu. Aiko babu wani abu Muhsin ya amince. Haka ya sa Daddy ɗaukar Zainul Abidin ya kai shi Saudiya, inda yake zaune tare da Zirkibilu. Wani abun mamaki, tunda aka kai Zirkibilu jininsu ya haɗu da Zirkibilu, suka koma abokan juna. Daga nan har suka koma aminan juna kuma 'yan uwa, domin Zirkibilu bai bari Zainul Abidin ya dawo Najeriya ba sai da suka gama dukkan karatunsu, suka girma suka zama manyan samari masu ji da kansu, ga kuɗi ga kyau ga gayu. Babu yadda Daddy bai yi ba akan Zainul Abidin ya dawo, amma fir ya ƙi. Haka ba yadda ya iya, ya haƙura ya bar sa a can. A lokacin da suka kammala komai na karatunsu, Abi Muhsin ya ba su kuɗi suka buɗe kamfani a Saudiya wanda ke sarrafa kowane irin amfanin gini. Daga nan Zainul Abidin ya nemi dawowa gida Najeriya, shi ko Zirkibilu ya ce bai san zancen ba, dolensa ya bi shi. Haka ya sa suka dawo Najeriya a tare.
Inda suna dawowa suka samu Tima ta ƙara girma kuma rashin kunya ya ƙaru. Sai dai tunda ta ɗora idonta akan Zirkibilu take jin tsoronsa da shakkarsa fiye da kima kuwa, duk da shi babu ruwansa da ita domin shi wani irin mutum ne wanda baya shiga sabgar kowa kuma ba ruwan shi da duk abun da zaki yi. Gashi miskili na gaban kwatance, domin Zirkibilu zai iya kwana 3 bai ce wa kowa ƙala ba, sai dai ya yi maka nuni da abu ko ya rubuta maka, idan ka ji in ma baka ji ba shi kenan. Shi bai cika yin magana sosai ba. Zainul Abidin shi ma dukkan abokan aikin nashi suke ce masa ɗan jin kai, sai dai kuma saɓanin hakan shi mutum ne mai tausayi da kuma kyauta, abun shi baya haɗa sa da kai. A lokacin da suka dawo Najeriya sun buɗe wani kamfani mai suna Zeki and Zain Company wanda ke kawo wa Najeriya kayan da ake sarrafawa a ƙasashen duniya mabambanta. Wannan kamfani yana yin su da kansa domin suna da ingantattun kayan aiki da kuma ƙwararrun ma'aikata daga ƙasashen duniya, shi yasa a kodayaushe kamfaninsu ke ci gaba. Daga farko zaman Zee a Najeriya ya fara zama ne a gidan su Zain, amma daga baya ya gina wasu danƙara-danƙaran gidaje daga state ɗaya a Najeriya, yana da guda a Abuja, ya haɗa a Legas kuma yana da shi a Bauchi, haka ma a nan garin Jos, kuma kowannensu yana da nashi a gidan shi. Har Zain dai shi ranshi bai son hayaniya, shi ya saka ya tare a gidan shi daga shi sai masu aikinsa domin ya ƙi jinin hayaniya. Rayuwar kaɗaici yana basa daɗi, yana barin ofis kawai yake zuwa gida ya zauna abunsa. Amma nan gidan nasu Zain ko rigimar Tima kaɗai ta ishe shi. Daga farko Dad ya so ya hana shi komawa, amma ya fahimci uzurinsa sai ya ƙyale sa. Wannan kenan. Kun ji asalinsu da kuma alaƙarsu da Zirƙibilu, duk da har yanzu bai bayyana ba. Mu koma Sokoto. Cikin class ɗinsu tana ɗaukar lecture domin suna zangon ƙarshe ne na karatu. Malamin da ke musu karatu kuwa gaba ɗaya hankalin shi na kanta yadda ya mayar da hankalinsa gaba ɗaya a kanta. Ko shi da yake lecture ma barin lecture yayi yana kallonta kawai tsabar jaraba da sha'awanta. Ƙanwarta Mercy ce ta kula da yadda malamin ke ta mata wani mugun kallon ƙurilla. Juyawa ta yi ita ma tana kallon Niyami ɗin tunda me yasa yake mata wannan mugun kallo. Aiko ta gefen cinyarta kawai yake gani saboda tsabakin abubuwan da ta bayyanar da shi a fili, domin dama irin mugun kayan nan ne wanda yake da tsagu. Mercy ta ji ciwon abun da wannan malamin yake gani. Wani dogon tsaki ta yi kamin ta kama gefen rigar Niyami ta haɗe su wuri ɗaya tana balla mai harara ta gefen ido. Duk abin da take yi ya gani, cikin jin kunya ya basar ya fice daga class ɗin ba tare da ya tsaya ƙarasa lecture ɗin ba. Aiko yana fita 'ya'yan Hausawan class ɗin suka ɗauki ihu suna faɗar illar kafirci kenan, suka faɗa suna sowa, ciki kuwa har da su Asabe da Mercy. A to idan akwai Allah a rai, ai ba za ta fito da tsiraicinta kowa yana gani ba, malami ma ya kalla, banza kawai, Asabe ta faɗa. Cikin masifa Mary ta yunƙuro za ta hayyaƙo musu, da sauri Niyami ta riƙe ta tare da girgiza mata kai alamar ko kusa kada ta yi komai, ta bar su kawai. Kana ta miƙe ta riƙe hannunta suka bar class ɗin. Aiko suka sake ɗaukar ihu suna faɗar a ƙara gaba dai, Arnaye arnayen banza. Su dai ko waiwayensu ba su yi ba suka fice abinsu. Restaurant suka nufa inda suka sayi abinci. Masi ta sayi doya da miya yayin da Niyami ta sayi awara mai haɗe da ƙwai. Ga dukkan alamu ita ɗin masoyiyar awara ce. Kana suka fito domin tafiya gida. Tafiya suke yi a hankali suna firansu. Can sai suka ji ana doka musu hon. Cikin ƙin tsayawa suka yi suka ci gaba da tafiyarsu. Ganin haka ya sa mai motar saurin cin gabansu ya yi fakin a gabansu. Kana ya buɗe motar ya fito. Tsaye suka yi dukkansu domin sauraronsa, amma Niyami ko kallon inda yake bata yi ba. Hasali ma wani gefe take kallo daban. Assalamu alaikum 'yan mata, ba kwa ji ana muku hon ne amma kuka share ni, idan na buge ku fa? Ya faɗa cikin tsokana yana murmushi. Wani mugun kallo Masi ta watsa mishi cikin tsiwa ta ce, to dama an ce maka muna tafiya ne a ƙafa domin a tare mu ko a yi mana hon mu tsaya? Shi Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.